Khadija, ni ke zan wa kasida kubura.
Nana Khadija, ni ke zan wa kasida kubura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatunmu zama na farko, wanda yau ranar 5 ga watan Oktoba, yau ranar Lahadi kenan, daga wannan mu'assasa mai albarka, mu'assasar Sayyida Khadija, mu'assasa gidauniya kenan wacce take raya al'amuranta akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a ƙarƙashin mazhabin Ahlul Baiti alaihimus salam. Duba da cewar tun a baya muna ta yin jawabubbuka akan wacece Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, wanda mun taɓa ɓangarori da dama, haka ne ya sa ma muke batu akan abin da ya shafi assasi na ƙazafi da aka yi mata da ƙarairayi na batun ita bazawara ce da kuma sharurruka na lokacin aure da kafin aure ɗin. Wanda sai muka yi duba muka ce to ba mu tsunduma cikin karatu akan abin da ya shafi a Ahlul Baiti a mahangar imamai da ma'asumai 14, menene matsayinsu akan matsayin Sayyida Khadijatul Kubra. To insha Allahul azimu, ƙarƙashin wannan mu'assasa za mu dinga fitar da haƙiƙanin tarihinta na gaskiya wanda imamai suka yarda da shi suka fitar da shi. Za mu ga cewar wace ce Sayyida Khadijatul Kubra ɗin, wane hidima, wane aiki, shin ta cancanci a kira ta da wannan suna na Sayyida ko kuma Kadimul Islamu, ko kuma ta cancanta a kira ta da kakar shurafa'u, kakar imamai? Na'am, a Sayyida Khadijatul Kubra, in mutane sun ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu na YouTube a mu'assasar Sayyida Khadija, za a gani in an duba YouTube channel za a ga karatuttuka da ake ta ɗorawa a kai. In an duba shafin Facebook, in an duba na TikTok ma duka za mu gani akan al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra. To sai muka ce ba mu tsunduma cikin zallar gwalagwalan jawabai akan matsayinta, a fahimci wace ita ɗin kai tsaye, sai a yi hukunci daga baya. Da farko, a Sayyida Khadijatul Kubra sunanta ne Khadija ɗin. Khadija tun kafin a halicci Annabi Adamu akwai hasken samuwar Sayyida Khadijatul Kubra. Saboda mu a mahangar Ahlul Baiti abin da muka sani shine Allah subhanahu ta'ala kafin ya halicci komai sai da ya halicci hasken manzon Allah, sannan kuma ya halicci hasken Imam Ali, Sayyida Zahra, Hassan da Husaini, da hasken imamai da za a halicci su imamai ɗin. To kafin wannan dole an san cewar to su imaman ta tsatson wa suka fito, ta tsatson Khadijatu ne, wanda a cikin ruwaya ta Ahlul Baiti akwai abin da ya shafi ainihin samuwar ita Sayyida Khadijatul Kubra ɗin kafin haifarta ɗin, shin samammiya ce tun kafin haifarta ɗin, in an fahimta. Ta kasance samammiya ce ita tun kafin halittar Annabi Adamu, duba da cewar kamar yacce kowa ya sani ne, Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance mahaifiyar Sayyida Fatima. Ba kowace gajarabul mace ce za ta haifi tsarkakakkiya ba irin Sayyida Zahra, ba kowane gajarabul ba ne mace za ta haifi tsarkakakki manzo Allah. Shi yasa a karon farko mu a mahangar Ahlul Baiti ana mutunta daraja irin na iyayen manzon Allah. Ba za ka taɓa jin wata ɓaraka daga mabiyan Ahlul Baiti ba, wai wannan a ce suna wuta kowaye. Ma'ana tsarkakakkun iyaye Allah ya zaɓa wa manzon Allah da Sayyida Khadija da Imam Ali. Saboda samuwar ne a halli kisa'in nan da kuma masumai 14. An fahimta. To ta kasance samammiya ce, duk da dai wannan dogon karatu ne, haske in ya shiga cikin haske, haske ya shiga cikin haske har zuwa lokacin da aka haife ta. Za mu shiga gundarin wace ce Sayyida Khadijatul Kubra a rayuwarta kafin musulunci, ko kuma mu ce ma kafin haihuwarta. An haifi Sayyida Khadijatul Kubra a shekara 1 Bayan shekarar giwa, amal fili kenan. An haife ta a wannan lokaci, an haife ta a cikin garin Makka. Sunan mahaifinta Kuwailid bin Asad, daga zuri'ar Banu Asad kenan, ƙabilar Quraish. Mahaifiyarta sunanta Fadimatu bintu Za'ida daga Banu Amir. An fahimta? Sai da Khadijatul Kubra ta fito ne daga gida na mutunci, karamci, arziki. Ana kiran mahaifinta da shugaban Qurayshawa a lokacin, dan ana kiran shi da wannan suna saboda shahara dai. Ita sai da Khadijatul Kubra haifaffiya ce ta cikin garin Makka, iyayenta ma Qurayshawa ne, wanda shi mahaifinta akan kira shi da shugaban Quraysh a wannan lokacin. Dan a lokacin sai da Khadijatul Kubra da ake gani bayan haihuwarta akwai wasu haske da ya hasko lokacin da mahaifinta ya ɗauke ta. Lallai yake cewa wannan yarinya akwai falala da girma a tare da ita a lokacin haihuwarta. Na'am, sai da Khadijatul Kubra bayan an yi suna da sauransu ta kasance girmanta ba irin girma na sauran al'ummatai ba, saboda ita keɓantacciya ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya keɓance ce. An fahimta? Saboda me? Saboda samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, na ganin cewar an haɗa auratayya na samuwar Sayyida Khadijatul Kubra. A lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra ta fara girma a lokacin jahiliya, kafin ta tsunduma cikin musulunci, ba wai shine yake nuna cewar Sayyida Khadijatul Kubra tana aikata wani fasadi a baya ba ne, a'a. Shi yasa ma a cikin lakabin butkanta za mu ji ana kiranta da at-tahira, saboda tsarkin halinta da kyawawan ɗabi'unta ake kiranta da at-tahira. Kuma ana kiranta Sayyidatu Quraish saboda ita shugaban matan Qurayshawa ce. Ma'ana tun kafin zuwan musulunci, sauran mutane su musulunci, ita Sayyida Khadijatul Kubra a kamammiya take. Suna kiranta da wannan suna kai tsaye saboda tun lokacin da ta fara tasawa suke so su aure ta, sakamakon gidauniyar gidan duka ta dawwama ne a hannunta saboda mahaifin ya rasu bayan haihuwarta. Sai da Khadijatul Kubra bata taɓa shiga cikin wata al'ada ta banza ba ta Qurayshawa, kamar bautar gumaka ko zaman biki na shaye-shaye irin wannan sharholiya irin na lokacin jahiliya. Lallai sai da Khadijatul Kubra ta saba da wannan, ba ta cikin wannan hali a lokacin yarintarta zuwa tasowarta. An fahimta? Ta kasance mace ce mai hankali, nutsuwa da kyawawar zuciya. Maza da yawa daga cikin manyan Qurayshawa sun nemi aurenta a lokacin, amma ta ƙi. Saboda ita sai da Khadijatul Kubra da aka tambaye ta me yasa kika ƙi yadda ke aure, sai ta ce a'a, duk a cikinsu ba wanda ta kalli nagartarsa. Duka cikinsu ta ce babu wanda take kallon nagartarsa. Mutane suka ci gaba da yaba mata yacce take kyautata wa mutane da taimako ga marasa galihu da marayu tun kafin musulunci. Ita hidimar da ta ɗauko kenan. Tun kafin musulunci ita hidima take yi ga marayu da mabukata. Na'am, ana fahimta ta. Sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ta gaji wannan dukiya ne. To da yawa daga cikin wanda suke so su aure ta a wannan lokacin saboda wannan dukiyar ne. Kamar kai ne a ce ga wata mahaifinta ya rasu, ya za a yi ya ƙara jari, sai wani ya dinga ƙoƙari ya za a yi ya lallaɓo a aura mai ya ƙara jari. An fahimta? To lallai sai da Khadijatul Kubra sai ta ga cewar gaba ɗayansu ba su cancanci ta zama matarsu ba. Duba da cewa sai da Khadijatul Kubra ba za mu ce wai ana mata wahayi ba ne, amma ta samu wata fikira da Allah ya sanar da ita cewar annabi za ta aura. Sai da Khadijatul Kubra ta san manzon Allah za ta aura. An fahimta? Sai da Khadijatul Kubra amma hangar Alwaiti a tafiya na tarihin sai da Khadijatul Kubra, sai da Khadijatul Kubra ta san manzon Allah za ta aura. Saboda in muka duba muka je gaba muka tsallake, za mu ga akwai lokacin da a lokacin a gurin ɗakin Ka'aba, akwai lokacin da sai da Khadijatul Kubra tana tsaye, wani dattijo ya bayyana yake cewa ya ku taron mataye, ku yi ƙoƙari a cikin ku akwai annabin da zai bayyana, wata ta ƙoƙari ta aure shi. Ita kuma sai da Khadijatul Kubra already tana jiran manzon Allah ne. Sai ta ji kuma an zo an ayyana an ce manzan ga ku auri annabin wannan zamanin. Kawai sai shi kenan farin ciki ya kama zuciyarta, ta ƙara samun yaƙinin cewar gwara ta jira, ta ci gaba da jira. Ma'ana na so ku fahimta, sai da Khadijatul Kubra ba ta yi aure ba, ba ta auri wani ba.
Tun lokacin tasowar rayuwarta. Duk wannan 'ya'ya da ake mammakowa duk za mu bi mu rushe su mu ga daga ina ma suka kwakulo. Insha Allah azim za mu ci gaba da bin karatun a hankali. A wannan shimfiɗa ce nake yi. Shi yasa za mu dinga yin karatun Lahadi da Litinin sau biyu a sati saboda a ɗan yi nisa a tafiyar. Ana fahimta? To lokacin da Sayyida Khadijatul Kubra wannan ya shigo cikin kasuwancinta, wannan ya shigo ciki saboda me? Da siffar za su aure ta. Duba da kowa burinsa ya ƙara samun dukiya ne. Amma Sayyida Khadijatul Kubra Allah subhanahu ta'ala ya kasance ta samu fikira na ganewa. Saboda sun ga yacce take ta taimako da kuma tura kaya garin Syria da Yemen, tana amfani da wakilai a can da sauransu. Shi yasa ma kawai sai aka kiranta da wai malamar kasuwanci. Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance malamar kasuwanci ce. To in muka gangaro jawabin muke yi, sai an fahimci cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta gaji dukiya daga mahaifinta. Mun ji ainihin asasin dukiyar kafin ta auri manzon Allah da dukiyarta. Sai mu ƙara kalla sai mu ce to tunda ta kasance mai dukiya ce, sai mu ga cewar aurenta mun ce a budurwa manzon Allah ya aure ta, kuma mu a mahangar Ahlul Bait haka take. To sai mu kalli mai Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya faɗa. Imam Ja'far Sadiq ya yi magana, wanda Imam Ja'far Sadiq alaihi salam a cikin Alkafi akwai bayanin da yake cewa wallahi Allah ya zaɓi Khadija daga ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi daga cikin matan duniya, kuma bata taɓa auren kowa ba kafin shi. Yana nan cikin Alkafi juz'i na 1 babin Fada'ilu Khadija. In an duba za a gani Imam Ja'far Sadiq rantsuwa yake ce wallahi Allah, ya ce wallahi Allah. To mu mabiyan Ahlul Baiti ba ma ja da imamai. Yake cewa wallahi Allah ya zaɓi Khadija ga manzansa daga cikin matan duniya, kuma bata taɓa auren kowa ba kafin shi. A cikin Alkafi akwai wannan juz'i na 1 babin Fada'ilul Khadija salamullahi alaiha. In an duba za a ga wannan. An fahimta? Sannan a cikin Bahar al-Anwar a cikin ɓangaren Imam Al-Majalisi ya kawo yake cewa akwai ra'ayi mai inganci daga Ahlul Bait cewa Khadija bata auri kowa ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yace sai yake cewa labarin cewa mata taɓa auren wasu kamar Hindu ko Abu Hala ba shi da tushe daga imaman Ahlul Baiti. Shi ma yana cikin Bahar al-Anwar juz'i na 16 shafi na 12 zuwa 13. Shi ma yayi bayani yake cewa mu matsayar mu Ahlul Baiti, ma'ana wannan karatu ne nake so ne shimfiɗa. Mu fa a mazhabin Ahlul Baiti komai namu a tsari yake. A mazhabin Ahlul Baiti ba za ka taɓa ji ɗan shi'ar Ali ya soki manzon Allah ba ko ya danganta manzon Allah da wata suffa ta ƙasƙanci. Babu wannan. Muna kiyaye mutuncin manzon Allah da zuri'arsa. Duk abin da zai taɓa mutuncin su ba ma ƙoƙarin mu aikata shi. An fahimta? To ina so mu fahimta kenan mu a mahangar mu ta Ahlul Baiti, duk karatun da zaka ji mun dora akan Sayyida Khadijatul Kubra, ina so ka fahimci cewar mu a mahangar Ahlul Baiti muke sawa, ba wai mahangar ka ba. In ka ga dama ka ce ma shekarar ta 79 ta yi auri manzon Allah, wannan ruwanka. Amma mu abin da muka sani Sayyida Khadijatul Kubra ta auri manzon Allah tana da shekara 24, shi yana da shekara 25. Manzon Allah ya girme ta. An fahimta? To amma insha Allah azim za mu ci gaba da bin karatun, za mu gani. Yanzu muna so mu gani me imamai suka ce game da shin budurwa ce ko kuma bazawara. Ma'ana kenan wannan tunda mun ɗan ji rayuwar ta ta taso da arzikinta da kuma gurin wanda ta gaji kuɗin da kuma kasancewar su waye suka fara neman aurenta, saboda tun lokacin da ta taso suka fara neman aurenta. So sai mu gani ta aure su. To mu a mahangar Ahlul Baiti ta an ce ba ta aure su ba sam sam. Na'am, a ɗazu a cikin bayani na ina magana cewar kamar Sayyida Khadijatul Kubra an kimsa mata sanin cewar za ta auri manzon Allah. Ma'ana shi yasa muke ƙaryata dukkan wani hujja na mutum da zai kawo ya jingina mata wasu ƴaƴaye, saboda gaba ɗaya tarihi bai mata adalci ba a cikin rayuwarta. Na'am, malaman Ahlul Baiti da imamai gaba ɗaya sun ƙaryata dukkan wani ra'ayi da yake kawo labarin ƙirƙirarren labari na cewar wai Sayyida Khadijatul Kubra ta auri wani kafin manzon Allah. Sai gaba ɗaya imamai sun rushe wannan lissafi, babu wani tarjama da aka samu na wai musayar magana. Saboda Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance mai tsarkin kamala, tana jiran wanda Allah ya zaɓa shine ɗan saƙo, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dan Imam Ja'far Sadiq yana ƙara cewa a cikin Bihar al-Anwar juz'i na 16 shafi na 15 yake cewa da Allah ya ƙaddarta, da Allah ya ga dama ya ƙaddara.
Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ya samar da ita, to sai ya kaddara aurenta ga manzon Allah. Sai ya kaddarta, sai mala'iku suka sanar mata cewar za ta auri shugaban annabawa. Ma'ana Imam Jafaru Sadiq yana magana yake cewa an sanarwa da Sayyida Khadijatul Kubra za ta auri shugaban annabawa, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi. An fahimta? Ma'ana ina so mu ƙara fahimtar girman Sayyida Khadijatul Kubra. Wallahi al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra ba abun wasa ba ne. Wallahi aka ɗora wa duniya, aka zo aka ɗora wa wani mutum a duniyan nan, ko aka ɗora duniya hujumin da ta sha akan manzon Allah, wallahi ba na wasa ba ne. Saboda ita ta sadaukar da komai kai tsaye. Duk wanda zai so manzon Allah a bayan ta yake. Duk wanda zai nuna son manzon Allah, ko miliyan 100 kake rabawa kullum a matsayinka na musulmi, wallahi a bayan hidimar Sayyida Khadijatul Kubra kake. To an yi watsi da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra. Da mutane suna tsayuwa akan al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, da raɗaɗin da al'ummar musulmai suke shiga na hujumi na rayuwa na matsatsi, wallahi da an samu sauƙi. To an bar koyarwar ta, me ta koyar da mu? To mu kuma insha Allah azim wannan mu'assasa ta Sayyida Khadijatul Kubra, wannan gidauniya, za mu ci gaba da zaƙulo fito da karatu akan matuƙar ana so a fita daga talauci daga cikin musulunci da ake fama da shi, to sai an dawo koyarwar Sayyida Khadijatul Kubra akan abin da ta shine kawai tsari. Mutane su tsaya su hidima ga Ahlul Baiti, su hidima ga mabiyan Ahlul Baiti kai tsaye. An ji yacca muke ɗanyo shimfiɗa na karatun tun da zama na farko ne a yau Lahadi. Sai mu ƙara gangarowa, duba da dai tsokaci ne nake yi, ba mu shiga gundarin karatun ba, saboda in muka shiga mun dinga runtumo ababe kenan. Wannan ina ta shimfiɗa ne, sai a ci gaba da kasancewa da mu. Imaman Ahlul Baiti sun tafi akan cewar me ‘'ya'yan da ake ta jingino mata, ana ta jingino Zainab da Ruqayya, har wani ma ya je ya kirkiro ya ce wani sahabi wani wai ya auri Zainab, sai wai aka ƙara bashi Ruqayya, wai sai aka kira shi da Zannuraini. To ai Zannuraini Imam Ali shine Zannuraini, kuma su waye hasaken guda biyu? Imam Hassan da Husaini. Amma an kirkiro mai saboda fashi na girma da aka yi fashi, aka zo aka kakaba Umar ne ko Faruk ne ko Usman ne ma aka ɗora wa oho, aka ɗora aka ce wai shine aka aura mai. To wayannan yaya guda biyu a fatawar Ahlul Baiti a cikin Almajalisi Bihar al-Anwar juz'i na 22 shafi na 189, ana batu akan 'ya'yan da ake cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta haifa. Mahangar Ahlul Baiti 'ya'yan 'yar uwarta ne Hala. Mu ma dama haka muka tafi akai, wanda tun a baya haka muke karantar da mutane. 'Ya'yan 'yar uwarta ne Hala bintu Kuwailid, wata Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance ita mai tausayin al'umma ne, da yawa daga cikin 'yan uwanta ita take ɗaukar nauyin su. Shi yasa lokacin da aka shiga cikin Abi Talib wannan kurkukun na kwana 1000 a daure, ba ci ba sha da wahalhalun nan, shi yasa suka shiga cikin damuwa, saboda Sayyida Khadijatul Kubra ita take ɗaukar ɗawainiyar gaba ɗaya gidan nasu. Gaskiya bayan wafatin mahaifi ɗin ita ce ta karɓi gidan gaba ɗaya. Sai kasance to dukkan wasu 'yan uwanta da 'ya'yan 'yan uwa da 'yan waye gurin da suke zuwa, to kawai sai kasance su zakwakurai makiya bayan sun kadarta sun ce mata ai bazawara ce, saboda Utuba bin Abi Mu'ayt ya nemi aurenta bata yadda ba, Abu Sufyan shi ma da kansa ya nema, da sauransu sun nema sosai, sai ta ƙi yadda ta aure su. Sai suka zagaya, ai ta ƙi yadda ta aure mu, ai tsohuwa ce. Ko a yanzu in mace ta ƙi aurar mutum, in ta ƙi aure ta ɗan girma, kamar ta sa burin wani abu a ranta sai ta kai gaci, sai ta ɗan yi shekaru da yawa, sai ka ji ana cewa ai bazawara ce, bazawarar budurwa ma haka akan faɗa haka ko. To Sayyida Khadijatul Kubra an jefe ta da wannan sharrin, wanda mu mabiyan Ahlul Baiti da kuma imamai ba su tafi akan wannan sharri ba, wanda sun kalle shi a matsayin musgunawa ce na maƙiya. Wanda mun ji maganar Imam Jafar Sadiq akan sanar da Sayyida Khadijatul Kubra za ta auri manzon Allah. To kun ga kenan ba batun aure ko kuma wasu 'ya'ya da ta zo da su, babu shi. An fahimta? Na'am, a ci gaba da bayani na batun matsayar mu a Ahlul Baiti na cewa Sayyida Khadijatul Kubra ba ta auri wani ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi, tunda ina ta wannan shimfiɗa ce nake saboda gundarin wace Sayyida Khadijatul Kubra zan shiga. To amma na san akwai shubuhar mutane na cewa ta taɓa aure da sauransu, shi yasa na ɗan kawo nake ta kawo wasu hujjoji akai. Akwai cikin littafin Alkafi na Sheikh Al-Kulaini, Ga hadisin yace yake babu fada'ilu Khadijatu alaiha salam, yake cewa qala Imam Ja'far Sadiq, Imam Ja'far Sadiq yake cewa wannan hadisin na baya kenan, wallahi ma tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi Khadijatu illa wa hiya azra'a. Na rantse da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai auri Khadija ba sai tana budurwa, kuma da bata taɓa auren wani ba kafin shi. Lallai Allah maɗaukakin sarki ne ya zaɓe ta daga cikin mata na Qurayshawa domin annabinsa kai tsaye. Wa ma kana laha zawju qabla, inna Allah azza wa jal iktaraha lahu min baynin nisa'i Quraysh. Yana cikin littafin Alkafi, an fahimta, babin falalar Sayyida Khadijatul Kubra. An fahimta wannan batu na Imam Ja'far Sadiq. Yau wannan ne ina so ne ga mutane mabiya Ahlul Bait su ƙara fahimtar wace ce matsayin na Sayyida Khadijatul Kubra, ma'ana an ɓoye al'amura kai tsaye. An fahimta? Ina so masu saurara suna fahimta, kuma ina so su kansu wanda yake amsa social media ya kasance ana tsayuwa ana fitar da waɗannan maganganu na imamai akan al'amarin da ya shafi Sayyida Khadijatul Kubra, akan karya wannan al'amarin. Ba wai dan zamani ya zo ya wuce ba sai mu ce wai mun yi shiru akan al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, ba za mu yi magana ba da sauransu, ba haka nan bane. Dole za mu yi magana, za mu yi magana cewar gashi gashi gashi, ba wai batun wai tarihi ya wuce zaka. Akwai wanda ya taba ce min wai ka isa ka canja wa mutane ra'ayi akan cewar bazawara ce. Na ce ba muna cewa mu canza mutane ra'ayi ba, muna so mu faɗi cewar mu mabiyan Ahlul Baiti ga matakin da muke, saboda mun shirya ne mu hidima ga Sayyida Khadijatul Kubra, haskenta a san me hidimar da ta yi ga addini. To shi yasa muke shimfiɗa. An fahimta? Sannan akwai batu na Imam Ja'far Sadiq a gaba a cikin Bihar al-Anwar, Allama al-Majalis, a shi ma dai yake batu daga Imam Ja'far Sadiq annahu qala, yake cewa inna Khadijatu kanat azra'a hina tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ma kanat kama yaz'am annasu annaha tazawwajaha qabla. An rawaito daga Imam al-Sadiq alaihi salam yake cewa sai da Khadijatul Kubra budurwa ce lokacin da Annabi ya aure ta, ba kamar yadda mutane ke cewa ta aya aure ba kafin shi manzo Allah sallallahu alaihi. Ma'ana muna jin dai karatuka, lallai muna kan matsayar mu na shine na dan janyo wani karatu ne. Insha Allah al'azimu a zama na gaba sai mu buɗa kuma mu shiga cikin sauran ababe insha Allah. Sannan Imam Ja'far Sadiq yana ƙara cewa a cikin shi ma a cikin wanda Sheikh As-Saduq ya kawo, yake cewa bata taɓa aure kafin manzon Allah sallallahu alaihi ba. Abinda mutane suka ji kuwa shine labarin ‘yar uwarta Hala bintu Kuwailid, wacce wani mutum daga Banu Tamim ya aura, sannan shi kuma ya rasu. Mutane sai suka dangana suka ce sai da Khadijatul Kubra ce ta yi wannan aure, wanda ya saba. An fahimta? Haka na akwai ƙarin bayani akan su Ruqayya da Zainab ɗin nan, wanda ana ƙara batu akan cewa inna Zainab wa Ruqayya lam takuna binati Khadija. An fahimta? Lallai Zainab da Ruqayya ba 'ya'yan Khadija bane, amma 'ya'yan 'yar uwarta Hala ne, Khadija ce ta raine su a gidanta, don haka ake danganta mata su. Ma'ana kamar in zamu kalli manzo Allah sallallahu alaihi yakan mai da mutum ɗan gidansa, to shine sai a ce manzo Allah ne ya haife sa, to ba zai taɓa kasancewa haka nan ba. To abinda nake so na ƙarƙare kan nayi shimfiɗar ta yi girma haka, a cikin wannan zaure namu na mu'assasar Sayyida Khadijatul Kubra za mu ke gudanar da wannan karatu. A zuwa yanzu dai na yi ɗan takaitaccen bayani a mahangar Ahlul Baiti akan batun Sayyida Khadijatul Kubra budurwa ce ko bazawara ta auri manzon Allah. Ma'ana mu za mu shiga gundarin wace ce Khadijatul Kubra, matsayinta a gurin Allah, matsayinta a gurin imamai, an fahimta, matsayinta kafin zuwan musulunci da kuma taimakon da taimakon manzon Allah. Za mu shiga kai tsaye. Yawwa, amma inda masu tambaya ko zuwa yaushe ne za a iya zuwa da ita, amma mafi al'akari shine zuwa gobe za mu shiga darajojinta ne kai tsaye insha Allah al'azim.
Amma yanzu mun fahimci cewa Sayyida Khadijatul Kubra budurwa ce lokacin da ta auri manzo Allah sallallahu alaihi. Labarin cewa ta yi aure wannan ƙirƙirarren al'amari ne mu a mahangar Ahlul Baiti. Wannan 'ya'ya guda biyu da ake jingino mata har a ce wai wani sahabi ya aure su, wannan ƙarya ce kawai. Mu a mahangar Ahlul Baiti ba ta saba da haka. Sannan kuma an ji cewar batu daga Imam Ja'far da yake rantsuwa yake cewa wallahi Allah ya zaɓi Khadija ne ta zamanto matar manzon Allah, ba wanda ta aura kafin shi. Ina fatan al'umma sun fahimta kuma sun fahimci sosai akan batun Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Na'am, ina fatan mutane an fahimta. Akwai karatu maganganun maluma da dama a mazhabin Ahlul da suka yi batu akan lallai lallai Ahlul Baiti ba mu saba ba cewar Sayyida Khadijatul Kubra ita budurwa ta auri manzon Allah. Sannan zan karkare kafin na kammala a batun da na fara a baya na cewa lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta sunan Sayyida Khadijatul Kubra akan al'arshi shekaru 2000 kafin ya halarci sama da ƙasa. Shekaru 2000 kafin halarci sama da ƙasa, idan in ji Imam Jafar Sadiq yake cewa shi ma yana cikin Biharul Anwar juz'i na 16 shafi na 22, a cikin tafsirin Alƙomi juz'i na 2 shafi na 88. Imam Jafar Sadiq, ruwiya an Imam Jafar Sadiq, inna Allah ta'ala kataba fil arshi qabla an yakhluqa samawati wal ardi. An fahimta? Lalle Allah maɗaukakin sarki ya rubuta akan al'arshinsa shekaru 2000 kafin ya halicci sama da ƙasa, ni ne Allah, babu abin bautawa sai ni, Muhammadu shine zaɓaɓɓen halitta, na ƙarfafa shi da Ali mai taimakonsa, kuma na ƙawata aljanna ta da Khadija da Fadima. Sunan Sayyida Khadijatul Kubra ya riga yi bayyana kafin zuwan Annabi Adam. Ma'ana kan Allah subhanahu ta'ala ma ya halicci sama da ƙasa. Ma'ana in mun fahimta mu a mahangar Ahlul dama kan Allah subhanahu ta'ala ya halicci komai, hasken manzon Allah ya fara halitta. Bayan ya halicci hasken manzon Allah sai ya kasance ya samar da wannan al'amari na me? Bayan hasken manzon Allah sai ya kasance kamar yadda nake bayani mahangar Ahlul Baiti, bayan hasken manzon Allah sai na imamai, sai na ma'asumai da sauransu. To kun ji gaba ɗaya ma kwacokwaf ita Sayyida Khadijatul Kubra ɗin ma Allah subhanahu ta'ala ya rubuta ya ce sai kuma muka ƙawata aljanna da Khadijatul Kubra. Ma'ana shi manzo Allah aka karfafe shi da Ali. An fahimta? Ina so a fahimci wannan ruwaya. Wannan na matsayi ne na irin na Sayyida Khadijatul Kubra salamu alaiha. Saboda wannan ruwaya tana nuni da cewar Sayyida Khadijatul Kubra da Sayyida Fatima suna daga cikin haske na farko da Allah ya halitta, kuma a su tana cikin rubutun littafin Allah kafin Annabi Adam, kafin wani ɗan adam ma gaba ɗaya suna cikin littafin Allah. An fahimta? Saboda ita hasken Sayyida Khadijatul Kubra yana cikin hasken Ahlul Baiti. Saboda kala Imam Al-Baqir, Imam Baqir yake cewa Allah ya halicci hasken annabinsa da na Ali, Fatima da Hassan da Husaini daga hasken su tun kafin halittar halitta. Sannan ya sanya hasken Khadijatu yana haskakawa daga ƙarƙashin al'arshi. Ma'ana kasancewar dole dole sai za a samar da imamai, dole sai da aka samar da hasken Khadijatul Kubra. An gane? Shi yasa wannan hadisi shi kanshi yana cikin Bihar Anwar juz'i na 25 shafi na 22, yana bayani ne a ce wannan yana nuni da cewar Khadija tana daga cikin hasken nubuwa da wilaya, wato tana cikin misali zamu iya cewa da wani haske na Ahlul Baiti. Dan haka Allah ya zaɓe ta tun farko ta kasance uwa ga Zahra salamullahi alaiha. Yawwa, ta kasance uwa ga Sayyida Zahra, saboda samun mace ta kasance uwa ga Sayyida Zahra, a ɗauko wannan gingime man haske a sa a cikinka ka haife shi, in ba Sayyida Khadijatul Kubra ba, ba mai iya ɗauka. Aminci ya ƙara tabbata ga wannan tsarkakakkiyar baiwa Allah. Mun ji me Imam Baqir ya faɗa a kanta. An fahimta? Ita fa duk da dai ban san na ta buɗe karatun, na ce zama na farko ne, shi yasa in aka zauna an dinga zaƙulo wasu ababe, saboda mu Ahlul Baiti komai muna da shi. Ai wani albishir da nake so na ƙara muku daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa mala'ika ya sha zuwa yayi wa Sayyida Khadijatul Kubra albishir tun kafin ta auri manzon Allah, tana cikin falalar Allah subhanahu ta'ala.
A cikin Bihar al-Anwar juz'i na 16 shafi na 20. An fahimta? Lallai Khadija tana da matsayi mai girma a wajen Allah tun kafin manzon Allah ya aure ta, kuma mala'ika Jibrilu yana yawan zuwa gare ta yana miƙa mata gaisuwa daga Allah. Ma'ana batun wannan hadisin da yake cikin babin falalar sahabbai na cikin littafin Sahih Muslim da Bukhari, akwai batun wannan an gina mata gida na gwal. To tun kafin wannan, kamar yacce muka san cewa sai da Maryam haka ta gana da mala'ika da sauransu har ta ciki da sauransu, to sai da Khadijatul Kubra Allah ya sa ta a cikin tsarkaka wanda mala'iku ne suke ci gaba da gadinta, kuma suna Allah yana aiko su su zo su ce ana gaishe ta. Ma'ana samammiya. Sai ku gaya mun wani ɗan daƙiƙiya ne ko kuma wani ƙazami ne ya isa ya auri sai da Khadijatul Kubra ba manzo Allah ba. Babu wanda ya isa ya aure babar wadda za a haifi shugabar matan duniya da talikai. Ya saba da hankalinka kai mai saurara. Nan da ya gashi bayanin Imam Jafar Sadiq yake bayanin albishir ɗin da ma ake yi mata kuma ake yi mata tun kafin mata auri manzon Allah. Shi yasa ta ce tana jira. Shi yasa wannan balarabe ma da ya bayyana sai ya ƙara gasgata maganar ita, ta tsaya akan matakin da take. Sai suka ce kai ku ƙyale ta, bazawara ce kawai. Sai suka yi mata sharri kala kala, suka yi mata sharri, kuma bayan su da su ne suka yabe ta cewar Sharifatu Banu Asad, maɗaukakiyar Banu Asad, suka kira ta da Sayyidatu Quraish, suka kira ta da At-Tahira, amma sai suka karya saboda ta'assubanci ya shiga ransu. Saboda wannan hadisai suna nuna ƙaunar Allah subhanahu ta'ala ga Sayyida Khadijatul Kubra tun kafin samar da imamai, tun kafin samuwar imamai da Sayyida Zahra, akwai aminci mai girma tsakanin manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra. Shi yasa ma ya samar da Sayyida Khadijatul Kubra ta tsatsanta, ya samar da mu sharifai, duk takamarka na sharifi a tsatsan Sayyida Khadijatul Kubra kake. Ana fahimta? Akwai wani hadisi, aminci su ƙara tabbaya, su ƙara, afwan, aminci su ƙara tabbata ga Imam Ali bin Abi Talib, dalilin da Allah subhanahu ta'ala ya zaɓa wa manzon Allah ma Sayyida Khadijatul Kubra. Kala Imam Ali alayhi salam cikin Dala'il al-Imama shafi na 59, Allah ya zaɓa wa ƙaunataccen bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi mace mai imani kuma tsarkakakkiya kamar haske a tsakiyar duhu, wato Khadijatu ‘yar Kuwailid, in ji Imam Ali. Ga babul ilmi ma yana magana akan Khadija. Shi yasa manzon Allah fa da ta yi wafati fa gaba ɗaya ya ji duniyar ta ƙare, ta isa. Ya ji cewar me ko mata dubu manzon Allah zai aura ba za su kai girman Sayyida Khadijatul Kubra ba. Ku kalli fa girma irin na Sayyida Khadijatul Kubra. Allah subhanahu ta'ala bayan bata nan fa da aka muzanta wa annabi, Allah cewa ya sai mu za mu canja mai da kaza, kar mu shiga cikin wani babi, za mu canza mai da kaza da wacce da wacce, duk sai a sake ku, sai a saboda me? Sayyida Khadijatul Kubra ita ce aka sa ta ta kasance sanyin idan manzon Allah, sai kuma aka jarabce shi da rashin. Saboda dama meye ɗaukakar ta daga faruwar halittar ta da samuwar ta zuwa samuwar Sayyida Zahra, shikenan daraja da daraja, darajoji guda biyu, ga uwa ga ya da sauransu. Duk masu daraja irin wannan in sun zo to iyayensu tafiya suke, sai ɗaya ya bar ɗaya. An fahimta? Shi yasa wannan ruwaya daga Imam Ali alayhi salam take tabbatar da cewa aure tsakanin Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah ba al'ada ba ce kawai, sai dai zaɓin Allah ne kai tsaye saboda imani da tsarki na ruhinta. Aminci Allah su ƙara tabbata ga Sayyida Khadijatul Kubra. Insha Allah azim kan ne ta tsawaitawa, wannan shimfiɗa ce ne daga wannan mu'assasa ta mu ta Sayyida Khadijatul Kubra cewar muna yi wa mutane albishir, muna yi wa mabiyan Ahlul Baiti da masoya Muhammadawa da sauran kowane ɓangare cewar mun shirya tsaf wajen kawo tsarkakakken cikakken tarihin Sayyida Khadijatul Kubra a mahangar Ahlul Baiti, a mahangar Ahlul Baiti Ja'fariyya, insha Allahu al'azim, wanda ni almajirin ku da Abu Narjisa zan ke gabatarwa ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu albarkaci irin na su Sayyida Khadijatul Kubra, ya tabbatar da mu, ya wadata mu da arziki da za mu dinga hidima mai koyi da Sayyida Khadijatul Kubra. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu.
Wannan shi kuma karatu da aka saurara, a isar da shi zuwa ga sauran al'umma don su amfana, su zuwa ce wannan masoyar manzon Allah ta gaskiya, ta haƙiƙa, wacce bata taɓa muzanta masa ba, bata taɓa cewa ba gishiri ba magi ba, ba ta leƙe, ba ta zuwa yawo gidan biki tun kafin tana budurwa, ba ta wannan. Aminci ya ƙara tabbata ga macen da bata taɓa saɓa manzon Allah ba, bata sa shi yayi hawaye ba, bata sa shi yayi ƙaura ba ko yayi hijira. Aminci su ƙara tabbata daga tsarkakakkiyar baiwar Allah da bata shayar da manzon Allah da guba ba, bata muzanta mashi ba, bata yaudara ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Daga mu'assasar Saida Khadijatul Kubra alayhi salam, ƙarƙashin jagorancin Saida Abu Narjisa, nake cewa
Allah rabbu ka shaida, na zo zan yi kasida, matar Mahamuda Kubra.